Lokacin da Abubakar ibn Abi Quhafa da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cikin kogo, kafiran Maka suka yi musu ca za su tafi da su, su kama su, su wulaƙanta su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su cimma burinsu, ya kuma tabbatar da addini kamar yadda Allah ya alkawari. Manzon Allah yake ce da Abubakar, la tahzan, inna Allaha ma'ana, kar kai bakin ciki, wallahi Allah na tare da mu. To daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke tare da kai, abin da yake sauka a kai shine sakina, wata irin nutsuwa ce kake da ita. Irin wannan nutsuwar zaka fahimce ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, wai menene zunubi? Sai ce zunubi shine abin da yake kaikayi a zuciyar mutum, wata raddada fisadar yake kai komo a zuciyarka, ka kasa samun daidaito a zuciyarka, babu nutsuwa. Wa karita ayyuqali alaihin nas, sai kake kyamatar wannan abin kada al'umma su san shi. To shine zunubi a dunkule. Kenan dan adam ɗin da yake aikata zunubi yana cikin wani irin hali wajen aikata zunubin na rashin nutsuwa. Babu wannan sakina ɗin, babu ita, babu wannan nutsuwar, babu. Idan ka samu nutsuwa, ita ce za ka samu dukkanin damuwarka yanzu ta koma wata yalwa. Baƙin cikinka kuma Allah Ubangiji ya yaye ma, ba ka jin wahalar aikata ibada. Daga lokacin da kake ibada za ka rinka jin kana jin daɗi. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za su yi sallah daɗinta suke ji.